Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so jama'a su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, kana so jama'a su riƙa zuwa restaurant ɗinka siyayya, kana so jama'a su riƙa zuwa supermarket ɗinka siyayya, kana so jama'a su yi ta zuwa shagunanka wanda kake siyar da atamfa ko shaddodi ko takalma, to kai amfani da wannan sirrin. Ko kuma motoci kake siyarwa, ko mashina kake siyarwa, ko wayoyi kake siyarwa, kana so Allah ya maka buɗin da yadda jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya, to kai amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da siyarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, yanda jama'a za su yi ta zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko inda kike siyar da motoci, ko restaurant ɗinki, ko supermarket ɗinki, ko shagunanki na tireda, ko inda kike siyar da atamfofi, ko inda kike siyar da takalma, ko inda kike siyar da atamfofi, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya mar buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to yi amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin don neman buɗi a harkar kasuwanci da kake, ko kuma mace ne ke kina so za ki yi don neman buɗi a harkar kasuwanci da kike yi. To da farko, ko mace ko namiji, mutum zai samu farar takarda, mutum sai ya samu tawada. To bayan mutum ya same su, to mutum zai tafi jeji sai ya samo itacen lalle. Ko mace ko namiji, mutum zai nemo itacen lalle. Idan mutum ya samo itacen lalle nan, to mutum sai ya zo sai ya feƙe wannan itacen lallen sai ya zama alƙalami. Idan mutum ya feƙe shi ya zama alƙalamin nan, To kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Ke ma kamar yadda kika ga an yi rubutun naka za ki rubuta a jikin farar takarda. To a tsakiyan hatimin nan za ku ga an rubuta sunanka. To misali idan namiji ne za ka saka sunanka, idan mace ne za ki saka sunanki. To bayan mutum ya saka sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayan ta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayan ta. Ko mace ko namiji bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi ko wannan layar da kika yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko ta sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to ko mace ko namiji sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wannan Rabbana innaka jami'un nasi." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allah ta'ala. Da ko mace ko namiji sai mutum ya wuridinsa 3000. To ana yin sa ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu sai a yanka sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je jikin randa da ƙasa ya tona rami sai a binne ta. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace ne mutum zai ga buɗi a harkarsa in sha Allahu ta'ala.